Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, mu tsoffi irinmu buƙata muke so a yi addu'a. Takbir! Jama'a, I would prefer to stand on the existing protocol. Otherwise, I will make mistake. Jama'a, inda mun san abin taro ne da goyon baya a filin nan, da sai mu mu ce a ba mu rana daban. Jama'a, babban magana shine in taron dangi ne, muna da ɗaya da ya fi 100. Don haka da na nemi gwamna ya zo ya biyo bayana, amma na ji ya riga ya turo waɗansu su tsaya min. Jama'a, gani a'a, ku yi zaman kuma kawai. Jama'a, mu gani muka yi abu ne wanda ya kamata mutum ya alfahari da shi, shine rayuwa. Mun rayu kuma daga Toro muka fara, yau a Toro muke. Ina Toro 1946, nan muka yi karatu, nan muka yi, aka yi mana tarbiyya mai kyau. Ba na zo ne don kaina ba, da na ba ku labari, da sai in ce ma kafa jama'a Izala da aka yi, wallahi ina tsaye. Waɗannan malamai na yau shaidu ne, da ni aka yi, abu ya yi albarka. Amma taron ba nawa ba ne, zuwa na ba na kaina ba ne, zuwa na na mai girma Wazirin Adamawa. Jama'a, kun san shi. Allahu Akbar. Jama'a, na zo ne in wakilci Wazirin Adamawa, kuma malamanmu na Izala sun san wanda yake yi. Mun daɗe muna yi, kuma za mu ci gaba da yi. Ni ne shaida, ni nakan raka shi. An daɗe ana yi da mu, kuma Wazirin Adamawa masoyi ne na wannan ƙungiya. Ba a taɓa abin da za a yi bai zo ba, bai aika ba. Na ce masa na gaji, shekara 94, don Allah ka bar ni in huta. Ya ce ka yi rarrafe ka je. Da rarrafen na zo saboda muhimmancin wannan rana, ranar da aka tara jama'a. Wazirin Adamawa ya ce in gaishe ku, mu gaida jama'a. A ban ji kun ansa ba, kun ansa. Wannan shine daidai. Mu ba marayu ne, muna magana muna duban gwamna a gabanmu. Ɗaya kafi 100. Jama'a, ya ce in gaishe ku, ya ce in yi muku barka da ƙoƙarin da kuka yi na ilimin ƙasar nan. Yanzu abin da muke buƙata, don Allah, nan gaba da ɗan shekara 5 wannan university ya zama wanda zai tsaya gabanku ya yi muku jawabi, maimakon Hausa da Turanci ya yi muku Larabci. Ya zama ba shi ne kaɗai yake jin Larabcin ba, kuma da kuke jin shi kuna jin Larabci. Shi ne zai canja al'amuran musulmi a ƙasar nan. Na ga wanda ya tashi daga nan, ɗana da ya bar ni, yana damdam da wani aya. Gado ne da wanda ya wakilta.
Ku yi haƙuri. Jama'a, ba fa magana, ban zo in yi dogon jawabi ba, wallahi da zan ci gaba da gaya muku yadda aka yi. Sheikh Ismail ya yi abubuwa waɗanda yake ya wahala, an sa shi a kurkuku, an fidda shi saboda maganan gaskiya. Kuma yanzu ba maganan ina takardanka da aka rijista ɗinka ɗan izala ne, dukkanmu ƙasan nan 'yan izala. Domin abubuwan da ake yin shi muke yi, ba a wahalan aure, ba a wahalan suna. Ba wai sai ka zo gaban Sheikh Yahaya Jingir ka gaya masa ni ɗan izala ba ne, wallah muna nan da yawa a ɓoye. Jama'a, kada bata muku lokaci domin akwai mutane da yawa da suke nan. Mai girma, in za ka ba mutum aiki, ka ba wanda zai iya maka, wanda ya saba yi, ba wanda zai koya ya je ya birkice maka aikin daga baya ka je kana kuka ba. Ka ba wanda ya iya. Wallahi Atiku Wazirin Adamawa ya iya. Ba ku san ya iya ba? Jama'a, bari in tsaya don har na gaji. Ya aike ni, yana farin ciki da wannan jami'a da aka yi, an yi shi kuma daidai. Makarantar nan na gaya muku na hijira 1942 muke nan Toro muke koyo. Kuma Bauchin nan shine uwa uba. Tun da dai sha'anin addinin Musulunci abin da ya kama daga nan ya yi bakin teku, mu Musuluncin nan ta Bauchi muka samu. Don haka tun da kun yi na kaɗan kaɗan har kun zo babba, Ubangiji Allah ya ba ku sa'a. Ya ce in ba ku miliyan 100 lagada. Salamu alaikum jama'a. Takbir.